Watan Shawwal shekara ta 1443 afwan, wanda yau ita ce ranar 27 ga watan 5 shekara ta 2022, wanda yau insha Allah ta'ala khutuba za ta yi bayani akan abin da muka saba ji, saboda yana da munasaba da halin da ake ciki da kuma yanayi da ake tunkara. To idan yanayi ya juyo, mu ma sai mu sake juyowa saboda mu tafi daidai da lokaci. Abinda kutuba take bayani, al'adlu wal musawatu bainal Islami wal anzimatil ukhra. Adalci da daidaito, irin adalcin musulunci da daidaito na musulunci, wato bambanci tsakanin adalcin musulunci da kuma adalcin waɗanda ba musulunci ba. Yadda su suke kallon adalci, shi musulunci ba haka yake kallon adalci ba. Yadda suke kallon daidaito, shi musulunci ba haka yake kallon daidaito ba. Idan aka zo aka auna da ilimi, aka auna da hankali, aka duba, za ka gane lallai musulunci shi yake kan daidai. Kowa ya san haske daban, duhu daban, ba a cewa ɗaya ne, ba zai yiwu ba. Kowa ya san da mai halitta da wanda aka halitta ba ɗaya ba ne. Kowa ya san namiji ba kamar mace ba. Muna sane muke ƙeƙashe zuciya mu yi abin da muke so. Ya ku ‘yan uwa, muna amfani da wannan dama muna ƙara tunatar da juna. A duk lokacin da kaga an samu rashin zaman lafiya a ƙasa, a duk lokacin da kaga an samu rashin zaman lafiya a ƙasa, to babban abin da ya kawo shi abu biyu ne. Abu na farko mafi muni shine rashin adalci. Ko ina kaga rashin zaman lafiya, ko da tsakanin mata da miji ne, rashin adalci ya shigo, ko dai baya mata adalci ko ita bata masa adalci. A duk lokacin da kaga rikici tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, rashin adalci ya shigo. To idan aka ce ƙasa ce gaba ɗaya, kowa yana ganin ƙasarsa ce, kowa yana ganin yana da ‘yanci, sai kaga ƙasar ta yamutse ba zaman lafiya, to malam an samu rashin adalci, an samu rashin bin daidai, sai ƙasa ta yamutse, wanda akwai misalai da dama akan wannan. To kaji, idan ana so Najeriya ta zauna lafiya, to babu abin da zai zaunar da Najeriya lafiya sai adalci. Bai yiwuwa a kwashe kuɗin manyan sojoji, kuɗin ƙananan sojoji a ba manyan sojoji su kashe su yadda suka ga dama, su ƙyale ƙanana da yunwa kuma a yi aiki, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi a kwashe kuɗin ƙananan 'yan sanda a damƙa wa manyansu su cinye, su ƙyale ƙananan da yunwa kuma su tura su yaƙi su mutu, ba zai yiwu ba. Bai yiwuwa ɗan sanda ya yi aiki shekara 20 a harbe shi a wurin aiki ya mutu, 'ya'yansa su koma suna bara, wanda yake cikin uniform ya tsaya ya aiki, ba zai yiwu ba. Ashe rashin adalci a ƙasar nan ya kai matuƙa, dole a samu Boko Haram. Rashin adalci a ƙasar nan shi ya haifar da banditry, wato 'yan bindiga, ba abin da ya kawo sai rashin adalci. Ana cewa yawancinsu Fulani ne. Nawa kuke fiddawa da sunan Fulani, da sunan nomadic education, kuma ku ƙi karantar da Fulani? Koko kuna ce ba a ganin ku ne? Muna kallon abin da ake budget, kuma muna karanta budget. Ana fitar da kuɗi don a ilmantar da mutanen ƙauye, ba a ilmantar da mutanen ƙauye. Su ko mutane idan jahilci ya musu yawa, aka ce kashewa ne sai ya kashe. Wani ma a ce ya kashe ɗan uwan shi musulmi, kuma yana kashe shi yana kabbara, kuma yana sa ran zai je aljanna. Kaga wannan shugaban jahilai kenan. Idan ba jahili ba, ba wanda za a bashi bindiga a sa ya kashe ɗan uwansa mutum, ya kashe ɗan uwansa mutum kuma yana Allahu Akbar. Babu abin da aka yi amfani da shi a nan sai jahilci. Ashe kenan barin mutane ba ilimi haɗari ne, barin al'umma ba ilimi haɗari ne. Kuma gwamnati ta sani, ƙasashen Afirka babu lalatattar ƙasa da ilimi ya tarwatse watse kamar Najeriya. A ce a shekara 2 ko 3 ASUU tana yajin aiki, mafi yawa laifin gwamnati ne. Wallahi yau da za ka ɗauko maganar shugaban ƙasa, abin da ya faɗa a kan ASUU cewa zai warware matsalar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wallahi sai ka ji kunya. Saboda za ka auna maganar da abin da yake aikatawa, za ka ga sun yi haka. Ina amfaninsa? Me ASUU take buƙata? Menene matsalar?
Idan da a ce ɗan shugaban ƙasa, a ce ɗan gwamna, ɗan minista, ɗan wannan da ɗan wancan, 'ya'yansu na zuwa waɗannan jami'o'in, ba za su bari a shekara ana yajin aiki ba. Amma wanda ya bada miliyan 20 ɗansa ya tafi Ingila, ku yi yajin aiki, kada ku yi yajin aiki, ba ruwan shi. Waɗannan yara 'yan jami'a da kuka aje su a gida ba su karatu da sunan cewa ASUU na yajin aiki, idan bala'i ya tashi a ƙasa, kuna ganin za ku hau jirgi ku gudu, a nan Airport Road za su tare ku. Za ku ce na gaya muku wannan. Wata rana za su tara hanyar airport, ba inda za ka, ba wani gari za ka ba, lahira ka nufa. Waɗannan yaran da kuka ƙi wa adalci, mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura, mu je. Muna gaya muku gaskiya, babu abin da ya tarwatsa Najeriya ya yamutsa ta face rashin adalci. Babu adalci a ƙasar nan, babu adalci a ƙasar nan. Muna kira ƙasar nan a dawo a yi adalci don ƙasa ta daidaita. A lokacin Sardauna, Allah ya ji kansa, ba ruwan shi kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba ruwansa kai ɗan ina ne, in dai ka cancanta zai baka abin da zai baka. Kaga ko lokacin su ƙasa ta zauna lafiya. Idan ana so ta zauna lafiya, a koma a yi abin da aka yi jiya. Allah ya ba mu iko mu gyara. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna ainihin neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan mu. Wanda Allah ya shirya shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirya shi. Muna shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har dai zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah. Wannan kalma ba wasa ba ce. Mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna bin dokokin Ubangiji. Kuma abin da muke ta ƙara maimaitawa ɗin nan, abin ne yana cin mu a zuciya, kamar kwale-kwale ne muke ciki gaba ɗaya. Idan ya kifewa zai tsira? Mai tuƙi ko wanda ake tukawa? Gaba ɗaya ne za mu kife. Shi yasa muke faɗakarwa musamman zuwa ga hukuma. Yanzu don Allah ka duba abin da yake faruwa a primary election na rashin adalci. Shin ko ba ku gani? Ka duba abin da ke faruwa, ya za a yi ba za a samu hatsaniya ba? Primary election, kai tun daga sai da ticket, malam, duk wanda ya ce a sai da ticket 100 million, miliyan 100, miliyan 50, ya yi haka ne. Komin kirkin ka, in ba ka da kuɗi ba za ka tsaya takara ba. Ɗayan biyu, ko dai ka samu uban gida ya kafa maka ƙa'idojin sata kafin ya sai ma ticket, ko ka koma ka haƙura. Kenan ni yanzu ba zan iya takara ba, kai ma ba za ka iya takara ba. Kenan takaran ta taƙaita iyakansu. Wa'annan da suke sai da ticket miliyan 100, su fa suke kuka da wasu kafin su kuma su haukan mulki. Wannan duk kun sani, ba ainihin labari nake baku ba, abin da kuka sani ne. Ticket, duk wanda ya sai ticket miliyan 100, wannan mutum is corrupt, is totally corrupt. Ba wani abin da zaka cewa miliyan 100 wasa ce. Aikin gwamnati kana ɗaukar 300,000, shekara nawa za ka yi baka haɗa miliyan 100 ba? Don Allah wani ya buga mana ya gani, wani yanzu ya buga a waya shi ya gani. Kana ɗaukar 300,000 duk wata, shekara nawa za ka yi baka haɗa kuɗin tiket ba na takara? Ashe ba a son mutanen kirki su yi takara a Najeriya. Idan ko mutanen kirki ba su yi takara a Najeriya ba, batun a yi gyara a gwamnati ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya ce za a yi gyara bai faɗi gaskiya ba. Saboda me? Takaran ma ba a buɗe ƙofa ga mutanen kirki su yi ta ba. Wannan abu na farko. Zan ba mu misali, kuma ina kira ga shugabanni su kula da wannan, kada hatsaniya ta taso su ce ba su san dalili ba. Abin da yake faruwa a jihar Taraba, jama'a, idan ka duba census na baya ya tabbatar na gwamnati fa cewa a jihar Taraba musulmi su ne 65%, automatically Kirista su ne mai 35. Ana ganewa ai? Musulmi a jihar Taraba, according to census irge da aka yi, musulmi su suke da 65%, a lokacin da waɗanda ba musulmi ba da Kirista da 'yan bautar gumaka in ka haɗa su za su baka 35%. Yanzu wane ne majority? Musulmai. A ƙa'idar demokaradiyya, majority carry the vote. Jama'a muna fahimta? Majority carry the vote. An wayi gari an je an ɗauki wanda ba musulmi ba an ƙaƙaba wa mutanen jihar Taraba. Musulmai kuma sun yi haƙuri, ya yi gwamna shekaru. To yanzu gashi ana shirin zaɓe. To tunda ana shirin zaɓe, sai abin yana nema ya koma son zuciya. Menene son zuciya? Wai za a yi zaɓen primary election, A jihar Taraba za a yi zaɓen primary election, hatsaniya ta taso saboda rashin adalci, ba a yi primary election din ba. Da safen nan an sanar cewa wanda ba musulmi ba shi ya ci primary election a APC. Kai jama'a, kuma aka aika da jirgi aka ɗauko shi, wai rayuwar shi na cikin haɗari. Malam, duk wanda ya adalci mutane ɗaga shi suke suna mai godiya saboda yayi me? Ya yi adalci. In ka ga mutum yana ɓoye-ɓoye, to bai yi adalci ba. Muna kira ga shugabanni gaba ɗaya, muna kira ga shugabanni, musamman shugabannin fati, cewa ku yi adalci musamman a jihar Taraba. Rashin adalci na iya haifar da hatsaniya, mutane su rasa rayukansu, mutane su rasa dukiyarsu, mutane su rasa matsuguni, a samu matsala. Don haka muna kira ga gwamnati a kauda kai ga kowa, kowa yake neman alfarma, kuma kowa ne shi a gwamnati, kada a yi masa alfarman nan, a yi wa gaskiya alfarma, a yi wa adalci alfarma, a yi abin da ya kamata a jihar Taraba. Idanunmu yana kan jihar Taraba a matsayinmu na musulmi masu kishin 'yan uwanmu musulmi a jihar Taraba, da irin matsa da rashin adalci da ake wa musulmi a jihar Taraba muna kallo kuma muna gani. Muna kira ga hukumomi da shugabannin fati da waɗanda suke delegate da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki su sanya idanu a wannan wuri. Idan musulmi suka ga matsa ta yawa, tura ta kai bango, kana iya jin hatsaniya ta tashi. Idan hatsaniya ta tashi, to lallai kada a zargi kowa sai shugabanni, domin su suka yi rashin adalci ya haifar da hatsaniya. Don haka muna kira da babban murya, jihar Taraba jihar musulmi ce, babu yadda za a yi musulmi ya je ce sai ya yi gwamna a Filato. To ko jihar Taraba wanda ba musulmi bai ce sai ya yi gwamna, alhali su ne minority, tabbas akwai alamun rashin adalci da ake samu daga shugabanni. Mu iya kiranmu shine a yi adalci a jihar Taraba don a zauna lafiya. Rashin adalci yana iya haifar da hatsaniya, rashin adalci yana iya jagwalgwala jihar, rashin adalci yana iya haifar da matsala. Shugabanni, Allah ya ba ku iko ku gyara. Ya ku 'yan uwa masu daraja, shari'ar musulunci ta yi umarni da adalci, ta kwadaitar a yi adalci a kowane lokaci, a kowane wuri, kuma kowane irin mutum a yi masa adalci. Musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, musulunci ya ce a yi masa adalci. Saboda Allah ta'ala yana cewa wala ya jari mannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu. Kada jin zafin wasu mutane, kada ƙiyayya ku da wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. Mu musulunci ya ce idulu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Babu abin da ya kai ka yake fin kusa da kai ka kusa da Allah kamar adalci. A matsayin ku na shugabanni dole ku yi wa kowa adalci. Ba bambanci tsakanin 'yan ƙasa, ba bambanci tsakanin 'yan ƙasa, domin bambanci tsakanin 'yan ƙasa yana haifar da ruɗani. Mun faɗakar da hukuma, mun yi kira ga gwamnati, mun yi kira ga shugabanni da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki cewa a ɗauki mataki akan abin da ke faruwa a ƙasar nan tun kafin ya gagara. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, da ya hango fitinar Boko Haram. Malam, ka san mumini bawan Allah, ya ce wa gwamnati ga wata wuta a murhu, a yi ƙoƙari a kashe ta. Idan ba haka ba in ta fito ko tankin ruwa nawa za a sa wutar ba za ta mutu ba. Har yau Boko Haram ta ƙare? Ba ta ƙare ba. Ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron Allah, wato ku ji tsoron hangen nesan mumini, fa innahu yanzuru bi nurillahi. Don haka kullum muna faɗakar da hukuma akan wannan gaɓoɓi. Idan ka ɗauki ƙaramin takadirin misali, babu lungun da zaka je a arewacin Najeriya sai ka ga inyamuri yana da kemis. Haka ne ko ba haka ba? Duk garin da ka shiga inyamurai suna da kemis, suna da shaguna. Akwai sana'un da muka haƙura muka ƙyale musu, kamar sai da kayan mota da sai da wasu abubuwa. Mu ba ma wannan sana'un, mun ƙyale musu. Amma idan ka je ka ga ɗan arewa, ɗan arewan nan ko ba musulmi ba ne a ƙasar Ibo bai isa a bashi shago a kasuwa ba. Idan kuma akwai kasuwa a jihohin inyamurai wanda ka san ɗan arewa yana da shago, don Allah ka taimaka ka nuna mana kasuwar don mu samu dalili. Babu ita. Mu ko kasuwanninmu ko dai ka samu su suka fi yawa ko a 50-50. Kai a nan Abuja ana da irin building material ga yanan ko su ma ke da kasuwar gaba ɗaya. Wajen sai da katako suke da kasuwar gaba ɗaya, har ma wannan ya ba su dama suna haye mana, suna yin abin da suka ga dama.
Kuma hukuma tana kallo. Idan aka wayi gari yaranmu sun kai shanu ƙasar Inyamurai, a ƙona su, a ƙona shanun, a ƙona motan, a yanka su, muna kallo, muna cewa yaranmu ku yi haƙuri. Wasu yara su ɗebi abinci ma su kai masu tun da mayunwata ne, a kama su, a ƙona su, a raba abincin a cinye, a dawo da labarin sun mutu. Wani lokaci ana cin naman su ma ana nuna mana bidiyo. Fulani suna kiwo cikin daji, a harbe Bafulatani, a harba saniya. Kaga wannan barna ce da barna da dukiya. A zo mana da bidiyo mu kalla mu yi haƙuri. To muna gaya wa gwamnati, tura ta kai bango. Haƙuri yana da iyaka. Akwai abin da za mu iya haƙuri, akwai abin da ba mu iya haƙuri. Lallai muna gaya wa hukuma a ɗauki mataki akan 'yan IPOB. They are not unknown government, unknown gunmen kamar yadda kuke claiming. Gwamnoninsu sun san da su, ba unknown gunmen ba ne. Ba wai ba a san su ba ne, kowa ya san su. Gwamnoninsu suna tare da su. Idan ba su tare da su, za su yi maganin abin. Idan ku ba ku san su ba, don Allah gwamnati ku cire hannunku, ku ba mu kwana ɗaya, mu za mu gano su waye su. Gwamnati, ku cire hannunku, mu mu je ƙasar Inyamuran. Ko kuna nufin ba za mu iya zuwa ba ne? Mu gano su waye su. Ƙarya ce ake yi, ba gaskiya ba ne. Ko dai ku ɗauki mataki, ko yaranmu mu daina cewa su bari, mu ce in kun ga an taɓa ku kurama. Wannan shine abin da za a shiga, ba daɗewa za a yi wannan. Wannan shine wato muna ba ku warning na ƙarshe, kuma ba za mu daina ba ko cikin ƙarƙashin ƙasa za ku kira mu. Wai in gama wannan maganan ka kira ni wani shagon ka ko ka kira ni wata ma'aikatar ka, bai dame ni ba. Wannan magana da nake gaya ma haka take a zuciyata, kuma wannan shine gaskiya. Ka ji matar da aka kashe, mata da ciki da 'ya'ya huɗu, mace da ciki da 'ya'ya huɗu, tafiya kawai take akan hanya, tafiya kawai take akan hanya. Me ta yi? Me laifinta? Wace doka ta taka? Ba 'yar ƙasa ba ce? Me yasa zan fito gidana in ga makwabcina a nan arewa, Inyamuri a dama, Inyamuri a hagu, in baka wurin zama, in baka abinci, in baka ruwan sha, kai kuma 'yan uwanka su kashe ni? Kai malam, akwai sake. Abin da muke gaya wa yaran mu su bari, za mu ce to yanzu mun daina cewa ku bari, ku yi abin da ya dace. A lokacin kuma ku ba ku isa ku ce mu ba mu kyauta ba. To kaji, mu dattijai ne, shi yasa ka gani an waye gari yanzu in ka je Sabon Gari yadda ka san kana Anambra. Hada ma unguwanni ake da su a Kano na Inyamurai. Ka je Sokoto, ka je Zamfara, ka je garuruwa. Sannan Inyamuri ya rena kowa. Ɗayan biyu, ko dai ku raba ƙasar nan a zauna lafiya. Ku raba, mu muna son a raba ƙasa. Mu muna son a raba. Mu ra'ayinmu shine a raba ƙasa, kowa ya kama ƙasarsa. In zan shiga ƙasar Ibo, na yadda in yi biza. In zai shigo ƙasata, na yadda ya biza. Yau ni yanzu abin da nake son gani kafin in koma ga Allah, Allah ya nuna min ranar da za mu tarkato Ibo mu maida su garinsu. Allah ya nuna min wannan, in ga an tarkata Ibo gaba ɗaya, za a maida su ƙasarsu. Fitinannun mutane masu kawo ƙwaya, masu shigo da makami, marasa son zaman lafiya, hukuma ta sa musu ido. Ba za mu yarda da kashe 'yan uwanmu ba da yin kisan gilla da zubar da jinin ɗan uwanmu. A ƙasar Ibo aka kashe ɗan siyasa arewa, babban mutum ɗan siyasa, aka zubar da jininsa akan titi. Wai wasu mutane ne da ba a san su ba. Magana kuma ta wuce haka nan. Su kuma Ibo suna garin wannan ɗan siyasan, suna ci, suna sha, suna abin da suka ga dama. Kai, abin ya isa haka, tura ta kai bango. Allah ya ba da iko ya adalci. Muna nan mun sa muku ido. Idan ka je jami'o'inmu na arewa, Ahmadu Bello, Bayero University, sai ka ga arna sun fi yawa. Kai ka isa ka je su baka admission? Ba a ba yaran mu admission a gurinsu. In ma an ba su admission, bala'i zai sa su baro gurin. Ko kana ce ba ma gani ne? In aka zo ɗauka aiki ba a yi mana adalci, musamman mu musulmi, musamman mu 'yan arewa, ba a yi mana adalci wurin ɗauka aiki. Mu ne kaɗan. Akwai ma'aikatu da za ka je a Abujan nan, wallahi yadda ka san kana ƙasa arna. Ka rasa ina mutanenmu. Cewa mu ne ba ma karatu. Mutum nawa kake so mai digiri in kawo maka? Duk fannonin da kake so ka faɗa mu kawo maka. Muna karatu mana, mu ba fi mu karatu ba. Kawai rashin adalci ne ake mana. To kaji, in ban da rashin basira, ya za ka haɗa local government 44, 44 da local government shida? Ba adalci. Kuma kowace local government cikin 44 nan za ta haɗiye guda shidan nan, kowace guda ɗaya. Ƙasan nan ƙara yamutsewa take yi. Ƙasan nan tana yamutsewa. Shugabanni kuna kallo, wanda baya iya shugabanci ya sauka.
Saboda akwai magana a gaban Allah. Allah gyara zukatanmu. Shi wannan addini namu na musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shugabanni da suke adalci ranar tashin alkiyama za a ba su mimbari su zauna kusa da Allah, za su zauna hannun daman Ubangiji. Annabi yake cewa allazina ya'diluna fi hukumihim, wayanda suke adalci a wajen hukuncinsu, suna adalci tsakanin matansu, sannan suna adalci a shugabancin da aka ba su. A matsayinku na shugabannin fati, duk 'yan takara, a matsayinka na ciyaman na fati, duk 'yan takara 'ya'yanka ne. Bai kamata ka karkata ga wani ba, ka yi watsi da wani, ya zama personal interest. A matsayinka na shugaban fati, ina maganan ko PDP kake ko APC kake ko APGA kake, in dai kai ne shugaban fati, 'ya'yan fatin ka duk 'ya'yanka ne. Ka bari mutane su zaɓi wanda suke so. To kaji kamar abin da ya faru a Katsina, ana zaton wuta a makera, sai ga ta can a masaka. Wanda ya ci primary election yanzu a Katsina a APC, wani ma bai san shi ba. To kaji wannan ya gwada maka mutane suna shirye su canja zalunci da azzalumai. Allah ta'ala ya ba mu iko. To kaji, don haka kar a wayi gari a matsayinka na jagora ka karkata zuwa ga wasu, ka ƙyale wasu. Adalci, abin da ake kira adalci a musulunci, idan ka tashi rabo tsakanin 'ya'yanka ka raba daidai, wannan ka bashi 50, wannan ka bashi 50, wannan ka bashi 5, wannan ka bashi 5, shi da adalci. Ka yi adalci tsakanin matanka, kowace ka bata kwana ɗaya ɗaya wajen kwana, ko kwana biyu ko uku, shine adalci. Wajen ciyarwa ka ba su abinci iri ɗaya, ba bambanci da 'yan gidan sarki da 'yan gidan talaka. Wannan shine daidai a musulunci. A daidaita tsakanin mutane fi tanfidil qawanin. Muna son a daidaita tsakanin mutane wajen zartar da hukunci. Yadda ake zartar da hukunci a Najeriya, kai ka san akwai me? Akwai rashin adalci a fili. Yaro ɗaya fa aka samu ɗan arewa ya sami yarinya 'yar kudu suna soyayya, wani wanda ake ce mai yalo, saboda ba so yake yayi lalata ba, auren yarinyar yake so yayi. Ya ɗauko ta ya kawo ta nan arewa don a ɗaura musu aure kuma iyayensa su sani ya auri mata. Kaga abu mai kyau yayi, ba kashe ta yi ba, ba fyaɗe ya mata ba, ba cin mutuncin ta yi ba, kuma ba ya jawo ta ba ne ba ta so, ita ta zo da kafarta. Amma mutanen nan suka yi ca, aka ma ɗauki shari'ar daga nan aka maida ta can, aka ce an yanke mai shekara 25 a bursuna. 'Yan arewa suka yi shiru, musamman manyan arewa. Muna mamakin munafuncinku. Duk munafuncinka arne ba zai so ka ba, ya kai ɗan daɗi arna. In dai kana la ilaha illallahu, arne ba zai so ka ba sai da ka fita a musulunci. Idan kana so ya so ka, ka fita a musulunci, zai ƙaunace ka. Yanzu wannan yaro yana cikin ukuba daga soyayya. Soyayya, soyayya laifi ce? Ba laifi ba ne, musamman inda niyya aure ne. To kaji, sanata guda ɗaya, Sanata Kabiru Gaya, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ke ta ƙoƙarin bin kes ɗin. Ya kyauta, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan shine dattijantaka, ba ku yi shiru ba tunda ba ɗanku ba ne. Idan da su ne aka kama yaro ɗaya nasa a nan arewa, duk jarida sai sun buga. Allah ya gyara zukatanmu. Abin da ku kuke gani shine adalci, mu a wurinmu ba shine adalci ba. Daga cikin abin da musulunci ya yi, ya bambance tsakanin namiji da mace, don ba ɗaya ba ne. A wajen shugabanci, mu ba mu yadda da shugabancin mace ba. A wajen gado, namiji yana gaban mace. A wajen ba da shaida, namiji yana gaban mace. Shaidan namiji da shaidan mace ba ɗaya ba ne. Wannan kuma tsari ne na Ubangiji, dole a karɓi abu yadda Ubangiji ya ba da shi. To kaji, kuma Allah ta'ala yake tambaya ya ce, a antum a'lamu amillah, shin ku kuka sani ko Allah ne ya sani? Da ku da Allah wa ya fi sani? Allah shi ya fi sani. Allah ta'ala ya ce, ala ya alamu man khalaqa, shin wanda ya halicci namiji ya halicci mace, ashe ba shi ya fi kowa sanin halittun nan guda biyu ba? Tunda ya aje kowa inda ya aje shi, to yadda Allah ya ajiye ni inda ya ajiye ni, ya ajiye ki inda ya ajiye ki, shine daidai. Tsarin Allah shine daidai. Don haka Allah ta'ala yake cewa, shin ashe wanda ya halitta ba shi ya san dokar da ta dace da wannan halitta ba? A wata aya Allah ta'ala ya yanke magana ya ce, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Ashe kenan ba adalci ba ne a daidaita tsakanin mace da namiji, ba shine adalci ba. Mace daban, namiji daban. Kai ma ka san babanka babanka ne, mamanka mamanka ce. Akwai abubuwa da yawa da mata ba su iya yi. Da ka ga mace ta fita daga tsarin mata ta shigo da kanta tsarin maza, sai ka ganta bambara kwai, babu kyan gani. Yanzu da za ka ga mace akan titi tana ba da hannu, Kai ka san ta wulaƙanta kanta ne, amma ba nan Allah ya aje ta ba, zuwa ta yi. Shi yasa za ga abin ba ta kyau ba, tana ta shan wahala, tana shan rana, duk ta yi baki, wanda ita asalin ta yar kwalliya ce da jin daɗi da zama a gida tana hutu. Sai ta ga cewa abin da Allah ya mata bai mata ba, bari ta fito titi tana ta haka. Kaga ta wulaƙanta kanta. Eh, da kaga mace a titi to wulaƙanta kanta ne ta yi, amma ba haka Allah ya yi ta ba. Aslan ya yi ta ne ta huta, a kula da ita. Kai, musulunci ya girmama mata. Allah muna gode maka. Mu sani ya ku bayin Allah, adalci ya hana ka ka yaba ma wani ko ka zargi wani. A'a, a musulunci, a tsarin musulunci, adalci shine ba za ka yabo ba ga wani masoyi ko wani na kusa da kai ko abokinka saboda kawai kana son ka yabe shi ba dan yayi daidai ba. Sannan kuma ba za ka ɗora wa maƙiyinka laifi ba saboda yana da wato yana maƙiyinka. A'a, in yayi daidai ka ce yayi daidai, in bai yi daidai ba ka ce bai yi daidai ba. A nan na taɓa muku wata magana, na ce gwamna na jihar Rivers, ko in ce Cross River ne ko ɗaya daga cikin jihohin Niger Delta, lokacin da aka ce a sa hannu a takarda a kori Fulani daga yankin kudu, shi ya ƙi sa hannu. Kaga ba za mu manta da wannan ba, ko neman ƙuri'a ya zo wajen wata rana za mu kula da wannan. Ana ganewa ai. Ya ce shi ba zai sa hannu a yi zalunci ba, domin me? Ƙasan nan an ba kowa dama ya rayuwa inda yake so constitutionally. To da yake shi ɗin mai ilimi ne, ba ɗan bankaura ba. Kaga wannan mu ya mana kara kuma mun yaba da shi, ɗaya daga cikin gwamnonin kudu. Sannan madadin ai ta kora Fulani, ya zo ya nemo 'yan ƙasar waje, aka shuka ciyawa a yankinsa cewa nan Fulani za su yi kiwo kuma za a ba su tsaro lokacin da suke kiwo, su kuma za su riƙa biyan wani abu da za a riƙa kula da ciyawan nan lokaci bayan lokaci. Kaga mu wannan ya fi mana cin mutuncin da ake. Wanda zai zo ya harbe ka da bindiga, ya harbi shanunka, ai mahaukaci ne ko? Dole ka bashi wuri. Shi ko wannan ya shuka maka ciyawa kana kiwo, dan ya ce ka ba da wani abu, ai ko bai ce ba ma za ka ba da, saboda a ba ciyawa ruwa. To kaji yadda yayi. Shi yasa wanda ya adalci sai mu yaba mishi. Gwamna ne daga cikin gwamnonin kudu, ina kyauta zaton Cross River ne. So kaga Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa ya musulunta. Wanda ya mutunta ƴan uwanmu mu ya mutunta, wanda ya ci mutuncin ƴan uwanmu da mu yake yi. To kaji kuma mu mai cin mutuncin mu mu da shi shege kafasa. Wannan ƙasar dole a yi shege kafasa. In ba haka aka yi ba, ƙasar ba za ta daidaita ba. Sai gwamnati ta ga cewa Najeriya za ta ƙone kafin za ta dawo ta yi adalci, saboda ba su da adalci ko kaɗan. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala yake cewa wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, wato bi ma'ana kar ku bi son zuciya ku karkace daga hanyar Allah. Kar ku bi son zuciya ku karkace daga hanyar Allah. Saboda me? Allah ya ce ku yi adalci walau ala anfusikum, ko da abin ya kama kanka zaka hukunta, hukunta kanka din, awul walidaini ko iyayenka, wal aqrabina ko ƴan uwanka, ko mawadaci ko talaka, kowane ai masa adalci domin na Allah ne. Allah ta'ala ya ɗora maka adalci. San zuciyar wasu gwamnoni da shugabanni na fati yana shirin wargaza Najeriya ya kawo rudani idan ba a gyara ba. Allah ya ba su iko su gyara. Allah ta'ala yana bayani ga manzansa Annabi Dawud, yake cewa ya Dawudu, ya kai Annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka shugaba a bayan ƙasa, mun sanya ka jagora, fa hukum bainan nasi bil haqqi, idan za ka yi hukunci tsakanin mutane ka sa gaskiya, ka yi da adalci, wala tattabi il hawa, kada ka bi son zuciya fa yudillaka an sabilillah, san zuciyar nan zai raba ka da, wato zai raba ka da hanyar Allah. San zuciya zai raba ka da Allah, san zuciya zai raba ka da hanyar Allah, za a samu matsala. Sai Allah ta'ala ce innal ladhina yudilluna an sabilillah, waɗanda suke karkacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmul hisab, wato suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka ainihin yi watsi da shi na gaskiya. To ranar tashin alkiyama suna da azaba. Allah ya tsare mu daga azaba. Ya ku ƴan uwa masu daraja, irin adalcin da baka iya yi shine adalcin soyayya. Ba zai yiwu yadda kake son abokinka na ɗaya da abokinka na biyu ya zama ɗaya ba. Dole ka fi son ɗaya akan ɗaya, amma kar ka nuna ma wani ka fi son shi. Haka nan matanka, ba zai yiwu yadda kake son uwar gida haka kake son amarya ba. Dole ka fi son ɗaya, amma kar ka nuna wannan. Allah da kanshi ya ce yayi afuwa, ba mai iya wannan daidaita wannan soyayya, ba mai iyawa. Allah ce kowa ba zai iya ba, amma kar ka bayyana. Amma adalci tsakanin sauran mutane ana iyawa mana, sai dai idan ana so a yi ainihin son zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana huɗuba ya ce, ya ku mutane, ubangijin ku ɗaya ne, ubangijin ku ɗaya ne, wato mahaifinku uba gare ku guda ɗaya ne, shine Annabi Adam. Balarabe bai fi ba ajame ba. Kai ɗin nan da kake ganin kaɗan baki, balarabe bai fi ka ba a wurin Allah.
Bature bai fika ba a wurin Allah, ba Faranshe bai fika ba a wurin Allah, ba Amurke bai fika ba, babu da tsoron Allah, in ji Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce inna akramakum indallahi, wanda ya fi daraja a cikin ku a wajen Allah a taqakum, wanda ya fi tsoron Allah. Annabi ya ce kun gane wannan addini da baya da bambanci? Sahabbai suka ce sun gane. Na isar da sako? Suka ce ka isar. Ashe kenan a musulunci ba bambanci. In ka zama shugaba bai nuna zaka wulaƙanta saura ba. Abubakar Siddiq lokacin da aka zaɓe shi ya zama khalifa, yake yin ainihin hutuba, ya ce wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, ni yau an naɗa ni, ni ne shugabanku, makwafin manzan Allah, tunda annabi ya rasu yau ni ne shugaba, amma fa an naɗa ni ne ba dan na fi ku alheri ba, ba ni ne na fi ku alheri ba. Wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, an ɗora ni a kanku ba dan na fi ku ba. Sai ya ce idan na yi daidai fa'inuni, ku taimaka min akan daidai, idan na kauce na bar hanya ku taimaka ku dawo da ni. Umar ya ce tabbas za mu dawo da kai ko da kaifin takobi, za mu dawo da kai kuwa. Lokacin ba munafunci, gaskiya da gaskiya ce, za mu dawo da kai hanya ko da kaifin takobi. Abubakar ya ce alƙawiyu fikum da ifun indi, mai ƙarfin cikinku, mai yawan dukiya, mai connection, mai tattalin arziki, ne a wurina mai rauni ne, zan yi amfani da gwamnati a danne shi sai ya dawo ya bi daidai. Haka nan mai raunin cikinku ni a wurina mai ƙarfi ne, zan yi amfani da gwamnati haƙƙinsa sai ya fita insha Allahu ta'ala. Ashe kaga wannan shine shugabancin musulunci, shine adalcin musulunci. Yanzu ko an kawo mana rudani, an jefa mu cikin wani tsari na barbariya, demokaradiyya masifa, demokaradiyya bala'i, demokaradiyya tsiya. Allah ya tsare mu. Mu dai ba a ba mu tsaro akan rayukanmu ba, ba a ba mu akan dukiyarmu ba, babu inda muke jin daɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, wasu mutane suna kira wai a zo a yi daidaito. Bi ma'ana abin da suke nufi, idan an tashi rabon arzikin ƙasa, jihar Kano da ke da ƙaramar hukuma 44 da ainihin jihar Katsina mai 33, to sai a ba su kuɗi daidai da jihar Bayelsa mai jiha shida, mai ƙaramar hukuma shida. Wai wannan shine daidai a tunaninsu, a irin tunani irin nasu. Wannan ba shine daidai ba. A'a, akwai inda babu daidaito, kamar tsakanin mace da namiji, kamar babba da yaro. Tunda Kano ita ce babba, Bayelsa ce karama, Katsina ce babba, Bayelsa ce karama. Don an tashi sai a ba Kano babban rabo, Kano a ba ta katon rabo saboda babba ce, Katsina a ba ta babban rabo, shine adalci. Amma bai yiwuwa a dubi Bayelsa a ba ta kuɗi da yawa a kyala Katsina. Dole a samu talauci a Katsina, a samu arziki a Bayelsa, saboda ba ya adalci ba. Ana ganewa ai. Ga mutanen mu a majalisa, mun zaɓe su don su yi magana kan haƙƙinmu, sun zauna turus. Wani ma ana magana yana gyangyaɗi, ya tashi ya duba waya ko alat ɗin shi ya shigo, cire gilashi yana duba. Haka suke yi, ba sa wakiltar kowa. Bayan Allah sun tsaya rana sun zaɓe ka dan ka tsaya kai magana kan haƙƙinsu ne. Ce wannan tsarin ban yadda da shi ba. Ƙasa ce guda ɗaya, ƙasa ɗaya kamar gida ɗaya ne, ba a barin wani yanke lalace don son zuciya wani. To kaji, don haka irin wannan tunani nasu ya ci karo da tsare-tsaren Ubangiji, wanda tsarin Allah shine daidai. Kamar yadda ka sani ba, wato babu daidaito tsakanin mumini da kafiri. Allah ya ce afa man kana muminan kaman kana fasika, mumini da fasiki suna zama ɗaya? La yastawun. Duhu da haske suna zama ɗaya? La yastawun. To haka nan Allah ya ce wa laysa dhakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne, ba ɗaya ba ne. To kaji, haka nan matacce da rayaye Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Kai annabawan da Allah ya aiko ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, manzanni mun fifita wasu akan wasu. Allah ya ware guda biyar: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad. Wannan guda biyar sun fi sauran gaba ɗaya daraja. Allah ya ce mun fifita wasu akan wasu. A ciki kuma Allah ta'ala ya ware guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad, su kuma sun fi sauran ukun daraja. A cikin biyun kuma Allah ya zaɓi Annabi Muhammad. Ashe kenan ko da annabawa Allah ya fifita wasu akan wasu, kuma dole ka karɓa, don annabawan ba naka ba ne, na Allah ne. Manzannin ba naka ba ne, na Allah ne. To haka nan mutanen ba naka ba ne, na Allah ne. Me mutanen ya ce namiji ba ɗaya yake da mace ba, kai kuma sai ka ce ɗaya ne, kaga za mu daɗe ba mu yarda da kai ba, sai dai a yi ta musu, amma ba ɗaya ba ne. Allah ta'ala yake cewa wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, Allah ya fifita wasu akan wasu wurin arziki. Kai da kanka ka san da kai da kuɗinka da na Alhaji ba ɗaya ba ne, tunda kai ba alhajin ba ne, ko ba haka ba? A wajen matsayi ka yarda cewa kai ne mataimaki, wannan ne shugaba.
A wajen mukami ka yadda wannan ne gwamna, kai ne mabiyi. Tun da ka yadda wani ya fi ka, to nan ma dole ka yadda namiji ya fi mace ai. Dole ka yadda cewa da wannan da wannan ba ɗaya ba ne. In Allah ya tsara haka tsarin yake, dole kowa ya karɓa. Don haka Allah ta'ala yake cewa duk waɗanda Allah ya fifita su da arziki, shin in aka ce su kawo arzikin nan a raba, za su kawo? Ba za su kawo ba. Ya ku ƴan uwa masu daraja, muna ƙara kira ga kowa in ya tashi duk abin da zai yi adalci. Hukuma, ku yi adalci, ƙasa ta zauna lafiya. Ba za mu gushe ba muna tunatar da ku rashin adalci shine asalin fitina. Rashin yi wa wasu al'umma adalci shine asalin fitina. Bai yiwa a ce ni ba zan zauna a wani yankin ƙasar nan ba, amma mutanen yankin za su zauna a ƙasata. Abin ba zai man daɗi ba. Ko dai a gyara wannan ko a raba ƙasa. Allah ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya shiga tsakaninmu da azzalumai waɗanda suke cutar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.